A ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 4 na dare, jami'an namu yayin gudanar da sintiri a cikin garin na Katsina sun yi nasarar kama wannan mutumi da kuke gani a tare da ni mai suna Hussaini Idris, mai kimanin shekaru 37 da haihuwa, wanda ke zaune a unguwar Ƙofar Ƙaura a nan cikin ƙwaryar jihar Katsina, ɗauke da wato wasu a tangaran zan ce ko farantin wato wuta na solar panel a inda a gurin da yake na ya kai su inda za a ɓadda su ko a sayar. A bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Sunana Hussaini.
Hussaini Idris, shekarunka nawa da haihuwa?
37 zuwa da 8.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda. Ko za ka yi wa masu kallon mu da masu sauraron mu bayani me ya jawo haka?
To, ni dai direban mota ne, ina tuƙa mota. Aka samu wani wanda yakan zo tasha ya bani saƙo in kawo mashi gida, ko kuma daga nan Katsina ya ɗora min kaya in kai mashi Kano.
Ya sunan shi?
Sunan shi Ciyaman.
Ciyaman. To shi kenan, ina jin ka.
To shi ne a wani dare ina kwance a gidana, a yawanci in na kwanta dare zuwa ƙarfe 12 na kan kashe wayata. To wajen ƙarfe 4 haka da 'yan mintoci na asuba sai na ji ana buga min gida. Ban tashi ba, iyalina ta zo ta tada ni, ta je ta ga waye, na ce a ta jira bari zan je in gani. Na je na gama abin da nake kewaye, sannan na je na buɗe gidan in ga waye. Sai na ga wani daga cikin 'yan unguwa nan cikin unguwan da nake ya ban waya ya ce ciyaman ne ke son magana da ni. Da na karɓi wayan sai yake ce mani malam, na ce.
Wane ne shi wannan na cikin unguwar naku?
Nan cikin unguwar.
Ya sunan shi?
Sunan shi Bello.
Bello wanda ake kira da?
Bello ake kiran shi, na Ande.
Na Ande, yawwa.
Na anshi waya ya ce min da Allah in je nan bakin strolling zan ɗauko mai wasu kaya in taho mai da su gida. Na ce mai to gaskiya na wuni da gyara a mota, mota na ba mai. Amma dai zan je in ɗauko kayan, in ya so daga baya ko in gari ya waye zan je in kai mashi su. To bayan na je na ɗauko kayan na taho da su sai mai na ya ƙare a mota. Wannan shi ne abin da ya faru.
To da kai da wa kuka ɗauko kayan?
Eh, da shi Bellon muka tafi.
Da wa kuma?
Eh, da muka je wajen ɗaukan kayan na iske yara matasa guda huɗu.
Ya sunan su?
Inda biyu daga cikinsu huɗun da muka tadda can su ma na san su, a nan cikin unguwarmu suke. Akwai ɗaya yaro wanda ake kiran shi Tsoho, akwai kuma wani wanda ake kiran shi Aminu.
Akwai kuma wa?
Sauran biyun ban san su ba gaskiya.
To. To ina jin ka. Iyakar bayanin kenan?
Eh, iyakar bayanin kenan, na ɗauko kayan na taho mai na ya ƙare.
A yayin gudanar da bincike ka yi mana bayanin cewa daman ka saba ɗaukan ma shi wannan ciyaman ɗin kaya daga Katsina ka kai mai Ka kai mai Kano.
Kano.
To wannan shi ne karo na nawa?
Wannan kusan karo na huɗu kenan na ɗauki kayan shi. Amma yawanci tasha yake bi na yake bani kaya.
Kamar wasu irin kaya yake baka?
Ya taɓa kai sola ƙanana guda uku da receipt ɗinsu. Sannan ya taɓa bani kaya irin na gumama. Sannan ya taɓa bani kaya irin na electrical wanda su kuma Ciranci na ajiye mishi su, ni kuma na wuce Kano da fasinja na.
To a duk idan ka ɗauki wannan kaya yana ba da kamar nawa?
Kuɗin saƙo dai dama akan ba da 3,000 na seat. In kaya sun fi ƙarfin seat ne sai a kamanta a ga to sun ci seat ne a biya kuɗin seat ɗin, sannan in an sa su a boot kuma sai a biya abin da ya saura.
To a wannan karon kuma nawa ne aka yi jinga?
Eh, wannan karon gaskiya bai ce min komai ba game da maganar kuɗi, ya ce dai da Allah in je in ɗauko mai kaya in kawo mashi su.
To yanzu ina yake?
A lokacin ɗauko kayan shi da na yi wancan panel na kai mishi su gida ne. Lokacin da na zo da su ana ruwa, ya yi min kwatancen gidan shi a nan yankin Kwado wajen Habib Yogurt. Na je ni can. Na je can na jira ya fito daga wata santa ya shiga da ni, na je na sauke mashi na fito. To a nan na san gidan shi. DPO da runduna ta 'yan sanda sun tashi da ni mun je gidan. Aka ƙwanƙwasa gidan har ta kai ga an buɗe gidan an shiga cikin gidan, amma dai ba a same shi ba.
Sai dai aka sami wani ɗaki da kaya haka da laptops, alamun kaman wani ɗan makaranta ne ke zaune a cikin gidan. Bayan an fito waje, sai mutanen unguwa suke cewa ya yi aure, kamar ya yi relocation daga wajen.
To, idan haka ne, ina me yasa yanzu da ya ji an ce ka shiga hannun 'yan sanda bai zo ba?
To, ya aiko lokacin ina nan Sabon Gari Police Station. Ya aiko wani lokacin.
Me yasa bai zo ba?
Wannan alamar tambaya ce.
Yayin gudanar da bincike ka ce ya baka receipt na kayan. Wani irin receipt ne? Me sahihancin shi?
Bai da inganci.
Nawa aka yi jinga da kai na ɗauko wannan kayan? Tunda a ƙa'ida duk in za a ɗauko kaya, in ba ka san nau'i na kayan ba, ana yin jinga.
Gaskiya ba a yi jinga da ni.
Ba a yi jinga da kai ba kuma ka fita za ka ɗauko kaya ƙarfe nawa ma?
Ƙarfe wajen 4:30.
To, wasu irin kaya za ka ɗauko ba jinga ƙarfe 4:30 na dare? Ƙarfe 4:30 na asuba. Allah shi kiyaye.